Hausa na BBC ke magana akan mita 40 da mita 41 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji jagoran 'yan tawaye a Siriya ya ce za a rusa dukkan kungiyoyi masu ɗauke da makamai ƙarƙashin jagorancin sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya. Shugabannin ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da na ƙetare na aikin ganin yadda za a tsara tafiyar da sabuwar gwamnatin Siriya. Hedikwatar tsaron Najeriya kuwa ta musanta jita-jitar sojin Faransa sun isa birnin Maiduguri domin kafa sansani.
Jami'an soja na Birtaniya ana kiransu British Military Technical Training Team, wanda sun daɗe a Najeriya, kusan sun yi shekara 50 a Najeriya. Kuma in ka dubi wannan uniform ɗin ma ba na sojan Faranshi ba ne.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar sun fara tsokaci kan matakin ECOWAS na ficewar ƙawancen AES daga cikinsu.
Sai da yawo ta hanya wadda take ta sulhu, ta tattaunawa, yadda za a cimma matsaya da su, a ci gaba da zuwa wurinsu. Saboda sai da yawo in ta tashi wani abu da takunkumi ma ta sa baya, 'yan ƙasa ne ta sa wannan takunkumi.
Muna ɗauke da tattauna ta musamman kan damuwar da ake nunawa a Najeriya kan raguwar 'yancin faɗa albarkacin baki saboda tsoron kamu, amma za mu fara da labaran duniya. Jagoran 'yan tawayen ƙungiyar Hayat Tahrir al-Sham, Ahmad al-Shara, da suka jagoranci hamɓarar da mulkin shugaba Bashar al-Assad na Siriya, ya ce za a rusa dukkan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ƙarƙashin jagorancin sabuwar gwamnatin riƙon ƙasar. Mr. Al-Shara ya shaida wa 'yan jarida cewa sojin Siriya su ne kaɗai suke da ikon riƙe makamai. Shugabar hukumar tarayyar Turai kan manufofin ƙasashen waje Kaja Kallas ta yi ƙarin haske kan batun Siriya.
I've also tasked European top diplomat in Syria to go
Ta ce ta aike babban jami'in diflomasiyyar Turai zuwa Damascus domin tattauna da shugabannin sabuwar gwamnati da 'yan ƙasar. A yau za su tattauna kuma kan hulɗar ƙasashen waje, za kuma a tattauna da sabuwar gwamnatin Siriya. Maganar dai guda ɗaya ce, alaƙa tsakanin Turai da Siriya za ta kulli ne idan sabuwar gwamnati na kan turbar da ta dace. A ɓangare guda kuma, ƙungiyar 'yan tawayen Kurdawa a arewa maso gabashin Siriya ta sanar da ajiye makamai da aniyar miƙa wuya ga sabuwar gwamnatin Siriyar. Ministoci uku na ƙasar Faransa sun isa yankin ƙasar da ke tekun Indiya na Mayotte kwanaki 2 bayan mahaukaciyar guguwa ta afkawa yankin tare kuma da lalata shi. Sun dai isa filin jirgin sama wajen da shi kansa ya kaca-kaca domin duba girman barnar da guguwar Chido ta yi a yankin. Gidaje da dama sun ɗaiɗaici yayin da ake fargaba ɗaruruwan mutane sun mutu, wasu kuma ba a san inda suke ba. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta bayyana lamarin da ake ciki a can a matsayin mummuna, yayin da masu aikin ceto kuma ke neman waɗanda za su ka tsira a baraguzan gine-ginen da suka ruguje. Nan gaba kaɗan ne kuma ake sa ran shugaba Emmanuel Macron zai jagoranci taron gaggawa kan halin da ake ciki. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz na fuskantar ƙuri'ar yanke ƙauna a majalisar dokokin ƙasar bayan rashin nasarar da gwamnatinsa ta haɗaka ta yi a watan da ya gabata. A muhawarar farko da aka fara dai, Mr. Scholz ɗin ya ce Jamus na fuskantar ƙalubalai da dama da suka haɗa da yaƙin Ukraine da batun makamashi da gasa tsakaninta da ƙasashe. Ya kuma ce ƙasar na buƙatar masu zuba jari a ciki da wajen Jamus, sannan ana buƙatar inganta tsaro. Idan har ya rashin nasara, to za a gudanar da zaɓen a Jamus ɗin a watan Fabrairu mai zuwa. A ɓangare guda kuma, ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna jam'iyyar adawa na sahun gaba saboda tsatsauran matakan da suke maganar za su ɗauka kan shige da fice a Jamus. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wato shugaba Vladimir Putin na Rasha ya ce dakarun ƙasar na ci gaba da zama sahun gaba a yaƙin da suke yi da Ukraine. Yayi wannan jawabin ne ga jami'an ma'aikatar tsaron ƙasar a birnin Moscow. Dakarun Rasha dai na ci gaba da dannawa da ƙwace ƙarin yankuna a Ukraine, musamman ma dai gabashin ƙasar inda suka uzura wa sojin na Ukraine. Putin kuma ya ce a yanzu yankuna 100 na ƙarƙashin ikon sojin Rasha.
Благодаря профессионализму и мужеству наших воинов Героическому труду работников оборонных поистине всенародной поддержки.
Ya ce saboda kwarewa da jajircewar dakarunmu da aiki tukuru da jami'an tsaronmu ke yi da goyon bayan da 'yan ƙasarmu da sojojin ƙasa da sama da na ruwa suke yi, sojin Rasha na ci gaba da samun nasara a wannan yaƙin. Sai dai kuma jawabin na Putin bai taɓo komai game da halin da ake ciki a Siriya ba. Hakan kuma ya ƙara nuna baya son yin tsokaci kan abin da ya faru ga amininsa tun bayan hamɓarar da gwamnatin ta shugaba Bashar al-Assad, wanda ake ganin babban koma baya ne ga Moscow. 'Yan sanda a Georgia sun sanar da gano gawar mutane 12 da suka shaƙi sinadarin carbon monoxide a wani gida da ke wurin shaƙatawa na Siki. Mutane 11 daga ciki dai baƙi ne 'yan yawon buɗe ido, sai kuma ɗan Georgia guda. An kuma gano gawawwakin ne a wurin da ake bacci a kusa da wurin cin abinci da ke Gudauri. Ana kyauta zaton cewa hayaƙin janareton da aka kunna a wurin bayan an ɗauke wutar lantarki a ranar Juma'a ne ya haddasa mutuwar mutanen. Kawo yanzu kuma ba a sanar da sunayensu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tumadalla, sai kuma rahotanni. Ministoci uku daga ƙasar Faransa sun isa yankin ƙasar da ke tekun Indiya na Mayotte kwana 2 bayan mahaukaciyar guguwar Chido ta afkawa yankin tare kuma da lalata shi. Sun isa filin jirgin saman wajen wanda shi kansa ya kaca-kaca. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta bayyana lamarin da ake ciki a matsayin mummuna. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Jami'ai sun ce akwai yiwuwar ɗaruruwan mutane sun rasa ransu sakamakon guguwar. Faransa na ta ƙoƙari wajen ganin an haɗa kayan agaji an kai wajen, yayin da mazauna tsibirin ke fuskantar ƙarancin abinci da ruwan sha da sauran muhimman kayan buƙatun yau da kullum. Babban asibitin da ke tsibirin da ma sauran cibiyoyin kula da lafiya sun lalace ko kuma sun daina aiki, yayin da hanyoyin sadarwa kuma ke matuƙar wuya. Da yake magana da manema labarai gabanin taron ministocin ƙasashen waje na ƙungiyar tarayyar Turai da za a yi a Brussels, ministan harkokin wajen Faransa, Jean-Noel Barrot, ya ce ƙasarsa za ta yi aiki tare da ƙungiyar tarayyar Turai wajen samar da tallafin da ya dace ga al'ummar Mayotte.
Sous l'autorité du Premier ministre, le gouvernement et les services de l'État sont pleinement mobilisés.
Ya ce a ƙarƙashin ikon Prime Minister, an tura jami'an gwamnati da ma hukumomin tsaro domin su je su bayar da duk wani taimako da ake buƙata a Mayotte. A wannan makon za mu yi aiki tare da Hukumar Tarayyar Turai domin tabbatar da cewa an samu haɗin kai da taimakon sauran ƙasashen ƙungiyar ta yadda za a sake gina tsibirin.
Shi ma mataimakin shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross a wani tsibiri da ke maƙwabtaka da tsibirin, Eric Samva, ya shaidawa BBC cewa akwai babbar matsala sosai a tsibirin.
The information we have from the field is
Bayanan da muke samu daga Mayotte na cewa akwai tashin hankali dangane da abin da ya faru. An samu mummunar asara. Duk yawancin gine-gine masu ƙarfi da ke tsibirin sun lalace, yayin da gine-gine marasa ƙarfi kuwa duk sun rushe.
Ɗaruruwan ma'aikatan agaji ne har ma da ƙarin wasu da aka turo daga Faransa ke aiki ba ji ba gani, suna ta tono baraguzai da tarkace inda suke neman mutanen da ake sa ran suna da sauran numfashi bayan da mahaukaciyar guguwa mai tafe da ruwan sama ta yi kace-kace da yankin Mayotte wanda ke ƙarƙashin Faransa a yankin tekun Indiya.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, a jihar Kano da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar, yanayin hazo ya kawo tsaiko ga harkokin jama'a na yau da kullum a cikin 'yan kwanakin nan. Wannan lamari dai ya sa har ana karkatar da saukar wasu jirage a babban birnin jihar zuwa wasu wuraren ajiya, yayin da kuma ya hana wasu fitowa. Amma kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Abdu Halil ya haɗa mana, lamarin ya yi sauƙi a yau.
Wasu mazauna Kano, babban birnin jihar, da ke zirga-zirga kan babura na sanye da takunkumin rufe fuska domin kariya. Wasu da dama kuma sun tsaya a gida game da wannan yanayi. Muhammad Lawali Abdu wani malamin makarantar boko ne a Kano, ya mini bayani a halin da suke ciki.
To yanzu dai kam gaskiya da kwai sanya, amma dai da hazo kuma. Yanzu abin hazon dai yana kawo a wurin wata mura. Zaka ga duk mutane wanda duka gani yana da mura ko kuma da wani dan sanyi da ya shafe shi.
A matsayinka na malami, kamar ka lura cewa akwai wasu ɗalibai da kamar ga abu hana su zuwa makaranta?
Eh, da kwai da yawa waɗanda gaskiya ba za su iya su samu ba su fita su je makarantar, amma dai kuma ai abin ya zo ƙarshe tun da yanzu da kwai hutu da aka bayar wannan satin. Makarantun ne ma da yawa sun rufe, sun gama jaraba. Dan yanzu yara za su iya tsaya gida su huta. Kaga da yake lokacin sanyi ne, za a tsaya cikin bargo a yi barci wanda yadda ke.
Ta ɓangaren 'yan kasuwa, Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa na cewa.
Yau dai a rana ma ta dan fito, an yi sanyi sosai da safe. Amma jiya akwai hazo sosai, don jiya garin da kura ma sai, amma yau kaga kurar da sauƙi kuma hazon ma da sauƙi. Shi duk mutane za a gan shi yanzu a zazzaune a rana maimakon inuwa. Dan jiya kusan kaɗan za a ce a kunna fitila.
Kamar gaje, yaya wannan lamari ya kasance game da harkokin ku na yau da kullum?
To jiya kasuwanci abubuwa dai ba su tafi kamar yau ba. Dan hazon sosai akwai shi jiya. To yau ma mun zaci za a wayi gari da hazon haka sosai. Amma yanzu ga gari biyu ya cika, ana ta ma'amaloli duk kasuwanninmu nan ma da sauran kasuwanni irin su Kwari, su Singa, su Dawanau da nan Wafa, da ana ta kasuwanci sosai. Amma jiya ma hawa babur ma ai kusan aiki ne jiya.
Kenan jiya dai gurasa ta sha ƙura.
A gurasa jiya ai da yake ka san mu nan da yake Kano akwai tsafta, gurasa ko ba hazo ko ba komai a leda ake sawa.
Dr. Abubakar Maina Wazir ƙwararren likita ne a asibitin Dala da ke birnin Kanan, ya sanar da ni irin cututtukan da za a iya fuskanta a cikin irin wannan yanayi.
Irin wannan yanayi na iska wanda akwai kura sosai yana iya kawo abubuwa matsala da yawa na cututtuka. Yawanci kuma wanda suka fi faruwa cututtuka kamar irin na da yake kawo na shakan abubuwa kamar su asma haka, wanda yake kawo su tari da irin su mura, wanda zai kawo ciwon wuya haka, da kuma wanda zai kawo su idan ya ci gaba a waɗansu yana iya kawo musu har kamar su pneumonia.
To kowane irin mataki ya kamata jama'a su ɗauka domin kariya ga lafiyarsu? Sai ya ce.
Wani abubuwa haka da ya kamata yi, abu mai daɗi shine yawanci ma yara sun gama makaranta, sun yi su jarabawa, so sai a rage fitan su su zauna a gida haka, a rurrufe su windo. Kuma in mutane za su fita, abin da ya kamata su yi suna amfani da wato mask haka a kare hancinsu, saboda ya sun hau kamar su mashin haka yana rage musu wannan dauɗa da suke shaƙa.
Dr. Abubakar Maina Waziri kenan, ƙwararren likita a asibitin Dala da ke Kano, a tattaunawarsa da wato a cikin rahoton Abdu Halilu. To har yanzu muna Najeriya, inda hedikwatar tsaron ƙasar ta musanta cewa tawagar farko ta sojin Faransa ta isa birnin Maiduguri na jihar Borno wanda ke arewacin Najeriya domin kafa sansaninsa a yankin. Wannan da ya biyo bayan wani faifan bidiyo da wani ɗan ƙasar ya wallafa wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta a ƙasar, da ya nuna wasu sojoji fararen fata sanye da tufafin da ba na sojin Najeriya ba, yana cewa sojin Faransa ne da suka fara shiga ƙasar. Birgediya Janar Tukur Gusau shine mai magana da yawun hedikwatar tsaron ƙasar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
Idan mutane za su iya tunawa, CDS ya yi magana kan wannan maganan wai za a kawo sojojin Faransi a Najeriya tun kafin ma su saki wannan bidiyon. Ya faɗi cewa ba zai yiwu ba, babu wani yarjejeniya da aka yi domin kawo sojojin Faransi a kowane yanki na faɗin Najeriya. Game da maganan wannan bidiyo, wannan bidiyo tsohon bidiyo ne kuma an ɗauke shi a Maiduguri.
To kamar menene ya kawo waɗannan fararen fata da ake gani waɗanda kuma kowa ya san ba sojojin Najeriya ba ne?
Jami'an soja na Birtaniya ana kiransu British Military Technical Training Team, wanda sun daɗe a Najeriya, kusan sun yi shekara 50 a Najeriya suna aiki. Kuma abin da suke yi shine kayayyakin da muke sauwa na aiki daga wannan ƙasar, idan aka kawo su sukan zo su yi ma mutanenmu training kan yadda ake amfani da su, kuma su dinga kulawa da su, su tabbatar cewa ko da yaushe suna cikin yanayi na yadda za a yi amfani da su. So a lokaci-lokaci sukan je su dudduba waɗannan kayayyakin, kuma suna shirya mana kaman kwasa-kwasai na gogewa a matsayin aiki. Suna ba mu horo. Ni kaina cikin shekarar nan na tafi ƙasar Birtaniya, sun kai ni wani cibiya tasu ta hulɗa da 'yan jarida. Na ga sababbin dubaru na irin aikin da suke, yadda hukumar soja nasu take hulɗa da jama'a. So abu ne wanda sun daɗe ƙasar nan, sun shekara 50. Kuma in ka dubi wannan uniform ɗin ma ba na sojan Faransa ba ne, sojojin Ingila ne.
Su kaɗai ne kuke da irin wannan yarjejeniyar da su?
A Germany ma muna da irin wannan alaƙar da su. Su ma akwai team na mutane da sojoji da suka zo daga Germany, wanda kayayyakin aiki da muka so daga Germany su suke duba mana su, su suke mana servicing ɗinsu, kuma su suke koya ma mutanen mu yadda ake aiki da su. In kuma aka samu wani sabon fasaha ta wannan gehen wannan kayan da muka saya, sukan zo su ƙara Taimakon mutanenmu domin su goge ta wajen wannan aiki, amma ba wai sun zo aikin yaƙi ko faɗa ba ne.
Kuna fita fagen yaƙi da irin waɗannan sojojin Turawa ko kuma a'a, ba kwa fita da su?
Ba dai ta fannin yaƙi ba mu fita da su wajen fagen fama, a'a, sai dai gyaran kayayyakin da muka siyo wurin su, kamar na faɗa, kayan da muka saya daga Ingila, akwai team kuma mutanen ma Abuja suke. Idan an samu matsala da kayan ne ko kuma lokaci-lokaci za su je su duba kayan su dawo su Abuja.
Birgediya Janar Tukur Gusau kenan, mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kusan kwata a Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba cikin shirin zamu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya Jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar ne suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da matsayar da shugabannin ƙasashen ƙungiyar yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma yawo suka cimma game da tafiyar ƙasashen ƙungiyar AES waɗanda suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, yayin da wasu ke ganin hakan zai zama alheri ga ƙasashen, wasu kuma suna cewa suke yi a sasanta wannan matsala domin gudun abin da zai faru a gaba. Ga abin da wasu suka bayyana wa Cima'ila Isufu.
Magabatanmu na Nijar da Mali da Burkina Faso, idan an ciza ya kamata a hura. Shi ɓacin rai idan ka tsinci kanka ciki, to yana da kyawu kuma sai ka yi nazari, saboda shi ɗan adam daman tara ne bai cika goma ba. Kenan saɓani yana iya zuwa ga kowa. Kenan don haka ni a nan kiran da nake yi zuwa ga ƙasashenmu wannan Nijar, Burkina Faso da Mali, ko kuma in ce ƙungiya ta AES, yana da kyawu su duba su gani kuma su karɓi tayi wanda an kai musu.
Abin da ya kawo haka, suna ganin rashin adalci ne da aka yi musu. To tunda aka ga haka, har yanzu sai da yawo ta bi hanya wadda take ta sulhu, ta tattaunawa, yadda za a cimma matsaya da su, a ci gaba da zuwa wurin su ana tattaunawa har aka yi a cimma abin da ake so a shirya. Saboda sai dai yawo in ta tashi wani abu da takunkumi ma ta sa baya, 'yan ƙasa ne ta samu wannan takunkumi. Haka yanzu haka zalika ma in wani abu zai tasowa na cutarwa, har yanzu 'yan ƙasa ne. To don haka ni abin da nake kira ga ita wannan ƙungiya ta sai da yawo ta bi hanya ta sulhu, ta diplomasiya, a tattauna.
Tafiya daga CEDEAO ta tabbata tun da hukumomin ƙasashenmu uku sun ka aje takardarmu a bisa teburin ECOWAS. Kenan wannan da sun ka gamsu, mu bai shahe mu, suna ya shafa. Amma abinda mu muka sa gaba yau shine mu zo mu tattauna da ƙungiyar ECOWAS domin zamantakewanmu mu gyara ta. Kahin a yi sai ECOWAS ma ƙasanmu suna da hulɗa tsakanin su. To wannan yalla watannin 6 nan da sun ka keɓe, abun da ya kamata a yi kenan cikin watannin nan, amma babu wani mu dawo a cikin ECOWAS.
Su sun yi kuskure, sun nuna su yi kuskure tun farko, sun dawo ba su nemi a ce sai an soke AES ba, amma hitas ƙasashen nan wallahi wani ci baya ne wanda ko baɗin baɗaɗe wata rana sai an koma cikin, sai an nemi, sai an ga wurin shi, kuma sai an koma cikin shi. Watakila wanda ga huta shi ta shiga abinda mina na amfanin sai da yawo shi zai ba ƙara ba da labarin shi. Ba yau ake ba, fiye da shekara nawa ake ciki, yau da rana ɗaya a ce an hita, har kana ganin abun nan ba zai wallahi wannan haɗi ne na mutane kawai suna haɗin ra'ayinsu. Ni dai matsayina na ɗan ƙasa bai kawai ban ji daɗin shi ba, bai yarda da shi ba, kuma gaskiya ba zan taɓa yarda babu abun da ma za a faɗa min yarda da tahiyar ƙananan ƙasashe masu fama da taɓarɓarewar tsaro da abubuwa da yawa na rayuwa, a ce a ka hita daga cikin jama'a ka ware kanka.
Ba mamaki su ɗauki wannan mataki saboda AES ɗin kamar kishiya ce gare su. Idan suka ce su ɗin za su hulɗa da AES ɗin, kenan kamar sun kama ma AES ɗin ne ta rayu, wadda take ita ɗin mai yiwuwa ce a gaba ta janye mambobinsu guda-guda har ta yi ECOWAS ɗin ƙarhi.
Ra'ayoyin wasu 'yan jamhuriyar Nijar kenan. To idan muka koma Najeriya, ana ci gaba da bayyana damuwa kan raguwar 'yancin faɗa albarkacin baki saboda tsoron kamu ko razanarwa da tsangwama, a wasu lokutan ma har da ɓatarwa. Hakan na zuwa ne duk da yake ƙasar na bugun ƙirjin cewa mulkin demokuraɗiyya ya zauna daram. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai sun sha yin suka tare da zargin mahukuntan Najeriya da kuma jami'an tsaro da hannu wajen ƙuntata wasu mutane da suka fito suka bayyana albarkacin bakin su. Yayin wata zantawa da Muktari Adamu Bawa, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya ce matsalar ma ƙara girma take yi.
Mutane A bisa tsarin mulkin Najeriya da kuma dokokin ƙasa da ƙasa, suna da 'yanci su faɗi abin da suke so ba tare da fargaba cewa ko za a kama su ko za a ci mutuncinsu ba. Abin da ake nufi da mutum ya faɗi abin da yake so shine, suka ba laifi ba ne, suka ba gaba ba ce, suka ba zagi ba ne. Sannan akwai abu na biyu mai muhimmanci da nake so na yi shimfiɗa da shi, shine akan cewa a tsari irin na demokradiyya, idan kana mulki, ka fito ne ka je ka samu mutane, ka roƙe su, ka bi bayan su, ka bi dare, ka bi rana, ka ce kana so su baka amana ka riƙe musu. To idan a lokacin da kake riƙe da amanan nan suka hango wani abu da bai musu ba, suka ce me yasa abu kaza baya tafiya, me yasa baka yi ruwa ba, ka ce za ka yi ruwa kuma ka karɓi kuɗin ruwan baka yi ruwa ba. Ka ce za ka yi asibiti, ka karɓi kuɗin asibiti, ka ma fito har ka rantse da Alkur'ani cewa za ka yi asibitin nan kuma baka yi asibitin ba. To mutumin da ya gaya ma wannan ba maƙiyinka ba ne. Mutumin da ya fito ya ce ka ji tsoron Allah ba maƙiyinka ba ne. Mutumin da ya fito ya ce kai wane azzalumi ne, ka yi zalunci, ba maƙiyinka ba ne. Yana so ne ka gyara tafiyarka. Dole ne mu sani akan cewa dokoki na ƙasa da ƙasa da na Najeriya sun ba wa mutane 'yanci su soki shugabanninsu. Idan mutum baya so a soke shi, to sai ya je buɗe shago ko kuma ya je buɗe kamfaninsa ya yi zamansa inda shi yake da wuƙa yake da nama, domin dukiyarsa ce, ba wanda zai ce mar me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza ba. Amma idan har za ka karɓi amanar dukiyar mutane, to dole ka amince da cewar suna da haƙƙi su tambaye ka ya kai da wannan dukiyar, kafin kuma ka amsa tambayoyin da Allah zai maka. Dole ne ka sani akan cewa mutumin da yake ɗan ƙasa mutum ne mai 'yanci, ba bawanka ba ne. Sannan kai da shi ba ku da wani bambanci, kawai dai dama ce kai ka samu, wadda daman nan za ta zo ta wuce, wani ma zai samu nan gaba, wani ma zai samu, har a zo ma a daina maganar ka ko a daina ma tunanin ka taɓa ma wanzuwa a bayan ƙasa.
Amma ya girman wannan matsala take haka a Najeriya yanzu?
To, babban abun fargaba shine yanzu muna da mulki waɗanda suke ganin cewa kamar su wasu sarakuna ne na zamanin jahiliya ko kuma sarakuna ne masu iko mara iyaka. Yanzu misali zan baka, akwai wani matashi Dadiyata wanda yake Abubakar Idris, wanda yake yana amfani da shafukan sada zumunta yana suka, yana faɗan albarkacin bakinsa, yana neman a kawo gyara a cikin al'umma. Amma saboda wannan abubuwan da yake, aka je aka sace shi da daddare, yau shekara 5 da wajen wata 7 kenan ba a ma san inda yake ba. Hukumomi sun ce su ba su sani ba, an bar iyayensa da a cikin wahala da galabaita. To irin wannan abubuwan yana faruwa a duk inda ake mulki na danniya da zalunci, ta yadda idan ka faɗi albarkacin bakinka sai a kama wani a salwantar da shi, saboda ku ma ku ji tsoro kada wannan abin ya faru da ku, ba za ku yi haka ba. To matsalar tana da girma a Najeriya. A cikin wannan, tun daga wannan gwamnatin ta fara zuwa yau, 'yan jarida da masu rubuce-rubuce a yanar gizo mutum 11 aka kama saboda kawai sun bayyana albarkacin bakinsu, banda irin su Hamdiyya Sidi Sharif, banda wasu da dama.
Wannan matashiya ta Sokoto kenan.
Yawwa, da kuma Abu Salma wanda ya fito a lokacin zanga-zangar nan ya ce dole mutane su tsaya da ƙafarsu, aka je aka ci masa mutunci aka kama shi. Ba shi kaɗai ba ne, akwai Khalid, Injiniya Khalid, wanda shi ma ya goyi bayan zanga-zangar yunwa da aka yi. Yanzu hakan nan Injiniya Khalid yana rayuwa a cikin fargaba saboda abin da yake fuskanta. Ba mu taɓa tsammanin cewa a mulkin demokradiyya zai zama na cewa bayyana albarkacin baki zai zama abu kamar tara aradu da kaba sai a irin wannan lokaci.
To amma ana ganin kamar su irin waɗannan masu tsokaci ɗin haka kamar suna wuce gona da iri, har wani lokaci akan zarge su da shiga rigar mutunci na su shugabannin da suke suka.
To ai mutuncin shugaba abu ɗaya ne, shine ya yi abin da ya yi alkawari zai yi. Mutuncin shugaba abu ɗaya ne, ya zama na cewa baya wawushe dukiyar jama'a. Ba abu ɗaya ne, ya zama na cewa idan ka zo cikin al'ummarsa za ka ga kowa yana cikin walwala, mutane suna rayuwa, ba ga tituna, ga wuta, sai ka ga ana sa masa albarka.
Baka ganin
Har ma mutane su riƙa haihuwa suna haifar yara suna sa sunan shi, ba su ma san inda yake ba. Amma saboda ruwa ya wadata, wuta ta wadata, tsaro ya wadata, mutane za su yi noma su je gidansu su kwanta. To shugaba mai mutunci kenan.
Amma baka ganin idan mutum ya yi suka kuma har ya taɓa mutunci, kamar ya ɓata suna, alal misali akwai dokoki a Najeriya waɗanda suke jagorancin yadda mutum zai faɗi albarkacin bakinsa wanda bai haɗa da ka zo ka yi ɓatanci ko ka ɓata wa mutum suna ba ko ka yi waɗanda suke irin wannan tsokacin ana zargin su da irin waɗannan abubuwa.
To, a Najeriya akwai dokoki na komai. Akwai doka akan ɓata suna, akwai doka akan, amma ƙasashe da yawa yanzu sun fara kawar da dokar ɓata suna saboda ɓata lokaci ce.
Me yasa ka ce haka?
Saboda idan ba ka so a ɓata ma suna, ka yi abin da ya kamata. Yawanci wanda za ka ga sun damu da sukan da aka musu mutane ne da suke ba sa yin abin da ya kamata. Don haka idan mutane suka fito suka faɗi inda suka gaza, sun san sun gaza kuma gazawar tasu ta fito fili, idan aka faɗa sai su gaba ɗaya su fita daga hayyacinsu, su riƙa zage-zage, su riƙa cewa a kama mutum a kashe shi. To abin da ya kamata idan mutum ya faɗi wata magana wadda kake ganin ta keta alfarmarka ko ta ci ma mutunci, akwai doka, ka kai ƙararsa kotu. Kotu da doka za su bi maka haƙƙinka ko da shekara 10 za a yi, za a yi shari'a, ka kai mutum kotu.
Wasu daga cikin ai ya waɗannan batutuwa da suka taso na waɗannan mutane musamman da ka zayyana, ana ganin ai hukumomi ne suka kama su, kamar akwai alaƙa dama da an je kotun ne aka tsare su.
To, yawanci gaskiya ba haka ba ne. Domin abin da yake faruwa shine daga mutum ya rubuta wani abu ko a shafin sada zumunta sai a zo a kama shi. Idan aka kama shi, yawanci 'yan sanda ake amfani da su a ɗebi mutum a je a kai shi a rufe shi ko kuma a yi masa barazana. Yanzu ita wannan yarinyar da aka kama ta ma yi zargin cewa an yi ta mata barazana da fyaɗe da sauransu. To ka ga wannan ba daidai ba ne. Idan har gwamnati tana, gwamnatin Sokoto ko gwamnatin ina ne tana zargin cewa wannan yarinya ta yi ɓatanci, su je su shigar da ƙara a kotu. Kotu ta tura mata sammaci ta gurfana a gaban alƙali. Ba ta isa ta ce ba za ta gurfana ba. Idan ta yi laifi a mata hukunci bisa doka. Idan ba ta yi laifi ba alƙali ya yi watsi da ƙarar, a ce mata ta tafiyarta. Amma abu mafi muhimmanci ni a ganina shine cewar babu yadda za a yi a ce a ƙasa ana cikin irin wannan hali na yunwa da talauci da fatara da rashin tsaro da rashin ruwa da rashin wuta, ce wai mutane ba za su fito su yi magana ba. To me ake so su yi? Idan mutane sun yi zanga-zanga an kashe su. Idan mutane sun yi magana a ce za a kama su a rufe su.
Kamar ana iya cewa wannan tsangwamar mutane saboda sun faɗi albarkacin bakinsu kamar ƙaruwa yake yi kenan a Najeriya in an kwatanta da shekarun baya.
Wallahi ƙaruwa yake yi. Abun ma yana nema ya wuce gona da iri domin akwai mutanen ma da ba a ma sani ba. An kama su an je an rufe su an manta da su. Akwai mutanen da an ɓatar da su ma, iyayensu da 'yan uwansu ba su ma san inda suke ba. Akwai mutanen da an kama su an azabtar da su, an tsoratar da su, sun ma kasa faɗan abin da aka musu, sun gudu sun bar garuruwansu. Wannan matsalar girma take ƙara yi. Kuma abin da ya sa take ƙara girma shine rashin mutunta 'yancin mutane. A duk ƙasar da yake idan ana mulki irin wannan ya kamata shugabanni su sani, su ma yi tanadi na cewar mulki yana tare da suka. Idan ba ka so a soke ka to kar ka shiga harkar mutane, kar ka karɓi dukiyar mutane ka riƙe a hannunka.
Amma a ina matsalar tafi yawa tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya, matakin tarayya?
To gaskiya duka tafiyarsu ɗaya. Kuma ina ga kamar zaluncin ya fi yawa a matakin gwamnoni domin wasu gwamnonin suna ganin kamar wasu su sun wuce a soke su ko kuma suna ganin cewa su suna da mulkin da bai kamata a ce wani ya ga laifinsu ba. Za ka iya suka shugaban ƙasa yanzu ka je ka kwanta a gidanka ba abin da zai same ka. Amma a jihohi da yawa wallahi ba ka isa ba. Saboda haka kuma wannan ba wai yana nufin gwamnatin tarayya ba ta yi ba ne. A'a, gwamnatin tarayyar da gwamnatin jihohin duka tafiyarsu ɗaya, matsalolin duka ɗaya ne. Sannan ba wai a kudu ba ne, ba wai a arewa ba. Kowanne ɓangare na Najeriya idan ka je akwai batutuwa na kama mutane saboda sun faɗi ra'ayinsu akan gwamnatin jiha ko akan gwamna. Wannan matsalar ba wai ta wani ɓangare ba ce, matsala ce ta Najeriya.
Kuma idan har ba a shawo kanta ba, to ba yadda za a yi mulki ya zama na gaskiya, ba yadda za a yi mulki ya gyaru.
Malam Isa Sanusi kenan na ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Aisha Sharif Baffa ta haɗa shi, Fatahu Muhammad ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan BBC.